Kuɗi ta zuba mai kannan ta fito falo ta samu Saudat har ta mayar da kayanta, ita ma ta saka nata suka fita, wasu kuma suka shiga. Safra ta ce, "Ina zan dire ki ne, bestie?" Saudat ta ce, "Gidan mijina, don wallahi ba zan koma gidanmu ba kamar yadda Momi take so. Haka kawai na bar wa Aiman mijina a banza? Ita Momi sau nawa ta yi yaji, sai dai idan ta gaji tana buƙatar Hajiya Babba. A haka take so na zauna gida takaici ya kashe ni?" Dariya Safra ta yi sosai kafin ta ce, "Ban ga Raha ba, ina ta je ta taya ki zaman gida? Kin ga ko ba komi za ta tsotse miki gidan daɗi." Saudat ta ce, "Kin ga, aje maganar a gefe, sai na kama Aiman da kyau zan dawo hanya." Safra ta ce, "Da ya fi kam, dan Hajiya Babba ta fi komi daɗi wallahi. Kawai Raha ta ɗaura ki akan hanya kin bi." Saudat ta ce, "Na san Hajiya Babba na da daɗi wallahi, musamman ta Aiman, ya iya romance ɗin mace, abin ba a magana kawai. Shi jarababbe ne, hariji number one, ni kuma ba zan iya ɗaukan wannan wahala ba saboda ba ɗaya muke ba." Safra ta ce, "Sannu raguwa, kina jure awa 1 zuwa 2 Raha na caccaka ki, amma ba za ki iya ɗaukar Hajiya Babban mijinki ba." Banza Saudat ta yi mata har suka ƙarasa gida, ta sauke Safra ta wuce part ɗinta kawai. Ta shige ta yi wanka tare da kwanciya, tana kunna datar wayarta ta hau online. Tana chat ne ta soma jin ihun su Aiman ana kashe arna kamar za su cinye juna. Bluetooth ta saka a kunnenta ta saka kiɗa yadda ba za su dame ta ba. Washe gari tun ƙarfe 10 Aiman ya shiga kicin ya haɗa musu breakfast, kannan ya shiga wanka. Lokacin Aima ta farka bata gansa ba, a hankali ta sauka kan bed ta fice zuwa part ɗinta. Ruwan zafi ta haɗa ta gasa jikinta sosai, ta saka maganin da mama ta bata, kannan ta yi wanka ta fito. Gaban mirror ta zauna tana shafa jikinta tas, kannan ta ɗauko wasu 'yan iskan kaya, riga mai haɗe da wando, amma gaba ɗaya ana ganin surar jikin mutum. Har kwanciyar gidan daɗinta ana gani. Ta shafa jikinta da turaruka masu masifar ƙamshi da jan hankali. Takalmi ta saka masu tsini kannan ta fito. Sai ga Aiman ya antayo, hugging ɗin juna suka yi, kannan ya mata kiss a goshi. Ta ce, "Good morning, my hero." Ya ce, "Morning, honey. Wannan kyau haka 'yan mata na?" Murmushi ta yi ta rufe fuskarta alamar kunya. Janye hannuwanta ya yi kannan ya ce, "Au, babyn Aiman, kunyarsu ake ji ne haka?" Ɗaga kanta ta yi tana dariya. Ɗaukan ta yi suka je kan dining table ya haɗa musu breakfast. Ya ɗaura ta kan ƙafarsa yana bata a baki, ita ma haka tana bashi. Knocking aka ya buɗe ƙofa. Aima na kan jikinsa. Saudat ce ta shigo ba sallama, wani mugun kallo take aikawa da Aima. Aiman kuwa ya ci gaba da ciyar da matarsa bai kula ta ba. Zama ta yi tare da zuba wainar ƙwai da agada, sai farfesun naman rago ta haɗa tea ta soma ci, babu wanda ya kula ta har ta kammala. Aima kuwa sai narkewa take a jikinsa. Bayan sun kammala ta ce, "Hero, mu je ka yi min tausa, bayana ciwo yake min," ta faɗi cikin salon jan hankali tana ɗan turo mai ƙirji. Hannunsa ya kai yana shafa breast ɗinta, ta sakar mai nishi tana shigewa jikinsa. Tari ne ya kama Saudat, idanunta suka sauka kan abin da suke. Aima kuwa ya manta da ita a gurin. Ɗaukan matarsa ya suka baje kan sofa, ya kwantar da ita yana danna mata baya, sai shagwaɓa take zuba mai. Sauda kuwa bata ƙarasa cin naman ba, ta bar falon zuciyarta kamar za ta fashe. Aima kuwa wani irin ihu ta saki tana shigewa jikinsa. Ware lulu eyes ɗinsa yana faɗin, "Honey, lafiya? Me ya same ki?" Dariya ta sakar mai tana ƙoƙarin tashi, da sauri ya riƙe ta yana dariya kamar ba Aiman ba, ya ce, "Allah sai kin faɗa min abin da kike wa dariya, 'yan renin hankali kawai." Aima ta ce, "Ba komai fa." Matse mata baki da ƙarfi ta saki ƙara, ya ce, "Tell me." Ta ce, "Ka ga jiya ne na tuna da kana ihu wai ka gode wa mama da ta aura maka ni, zan kashe ka da daɗi, ka shiga uku, zan cinye maka Hajiya Babba," ta faɗi tana dariya. Shi ma dariya yake kannan shi, "Okay, ai na fi ki ke da kika dinga cewa wayyo Allah mama zai cinye min abuna, sai turo min abin kike." Rufe fuskarta ta yi gaba ɗaya, kunya ta kama ta sosai, ta burge sa, yana son mace mai alkunya. Janyo ta jikinsa ya kannan suka kwanta. Ta ce, "Ba za ka fita ba ne?" Ya ce, "Jinyan ki zan yi tunda na cinye abin." Shiru tai bata ƙara magana ba. Bai kula ta ba, ta kula ba kunya ce da Aiman ba, fiye da haka zai faɗi. Shafa bayanta yake a hankali bacci ya ɗauke su. Kiran sallan azahar ne ya tayar da shi. A hankali ya janye ta a jikinsa zai tashe ta, ta ƙara maƙale mai. Shafa kanta ya kannan ya ce, "Get up, baby, lokacin sallah yayi."
Buɗe idanunta ta yi a hankali tana kallon agogon da ke ɗaure a hannunsa. Tare suka yi alwala ya fita masallaci, ita kuma ta zura after dress ta yi sallah azahar, kannan ta fito kicin ta shiga ta ɗaura musu jollof ɗin taliya da kifi. Bayan ta kammala wanka ta shiga har an fara kiran sallah la'asar. Bayan ta fito la'asar kannan ta shirya cikin doguwar rigar lace blue, ta yi kyau sosai. Ta fito zuwa part ɗin Aiman saboda ta san ya isa dawowa, yana dressing room yana shiryawa. Kusan anko suka yi saboda wani lallausan yadi ya saka blue mai haske, ya yi kyau sosai ba kaɗan ba. Kallon juna suka yi, kowa na yaba kyan ɗan uwansa. Aima ta ce, "My hero, ka yi kyau sosai, kamar ka zauna a haka nai ta kallon ka." Murmushi ya kannan ya ce, "Lallai matan nan, ga TV kin samu ko?" Dariya ta yi tana shigewa jikinsa, "Mu je ka ci abinci." Suka fito, a baki ta dinga bashi yana ci har ya ƙoshi, kannan ita ma ya ciyar da ita. Bayan sun kammala, key ɗin motarsa ya ɗauka ya ce, "Ɗauko mayafinki, fita za mu yi." Cike da murna ta ce, "Gidan mama za mu je." Ce, "Idan mun fita ai za ki gani." Da gudu ta je ta ɗauko farin mayafi mai kyau da tsada, ta sauya takalmi, jaka ta ɗauka da wayarta, ta ƙara fesa turare, kannan ta fito ta saƙala hannunta cikin nashi suka fita. A hanyar fita main falo suka haɗu da Saudat za ta fita, daga ita sai wani gajeren wando da riga, ko cibiya bata rufe ba, da key ɗin motar ta za ta fita. Kallo Aiman ya ƙare mata cike da takaici ya kawar da kansa. Ita kuwa Saudat harara ta bankawa Aima, ta ja tsaki za ta wuce, Aiman ya finciko ta da ƙarfi ya ce, "Ke wa kike wa tsaki?" Ta ji zafin riƙon da ya mata kamar zai karya ta, ta ce, "Ka ga malam, ban yi da kai ba, cika ni." Murmushin mugunta ya saki tare da ƙara matse mata hannu kannan ya sake ta. Da sauri ta bar gurin zuwa motarta. Aima kuwa ko kallon su bata yi ba har suka ƙarasa gun mota. Bodyguard ɗinsa suka taso ya dakatar da su. Gaban mota ya buɗe wa Aima ta shiga kannan ya zagaya mazaunin direba suka bar gidan. Saudat kuwa Raha ta soma kira za su haɗu, amma har kiran ya datse bata ɗauka ba. Wani wawan tsaki ta ja. Raha kuwa tana kwance cikin bedroom ɗinta. Soma jin ihun Hajiya Kande, rintsa idanunta ta yi tare da furzar da iska mai zafi ta ce, "Yau kuma abin ya dawo. Dan na san Daddy baya nan. Ko waye ke cin Momi haka? Bara na je na sha kallo. Na ga yadda ake sarrafa babban gidan daɗi da Hajiya Babba." Tashi ta yi ta je ta buɗe ƙofar room ɗin, a hankali ta soma tafiya har zuwa windon ɗakin Momi. Zare idanu ta yi ganin Hajiya Kande kwance kan gado. Tsananin daɗi ke ɗiban ta, yadda yake taɓo mata can ciki yasa ta rasa inda za ta saka ranta. Ai bata san lokacin da ta fara nishi tana rera mai waƙa ba. Shi kuwa Sugar Baby sai lafta mata Hajiya Babba kawai yake a gidan daɗinta ba sauƙi, kamar ya shekara da yunwar gidan daɗi. Raha kuwa suman tsaye ta yi ganin yanda ta ga mominta na ihun daɗi, ga wata ƙatuwar Hajiya Babba na ratsa ta, sai abin ya burge ta, sai ta fara jin ina ma za ta samu wannan Hajiya Babba ya caccake ta ta zubar da ruwa. Kasa jurewa ta yi ta bar windon cikin sanda ta shige bedroom ta kwanta ko za ta samu sauƙin abin da take ji. Hajiya Kande kuwa da Sugar Babynta ta fara yamutsa shi da hannunta, ta rasa inda za ta tsoma ranta akan daɗi, ta rasa gane kalar daɗin da ta kwaso wannan yaron ya bata natsuwa, sai kawai ta fashe da kuka, kukan daɗi na samun warakar cutar sha'awar da take addabarta da kuma kukan taɓarɓararriyar hanyar da ta faɗa sanadiyyar mijin aurenta, wanda ta gama bawa kanta tabbacin da yaƙinin a yanzu ko da Alhaji zai ajiye komi nasa don kulawa da ita da kuma buƙatunta, to ba za ta taɓa barin wannan yaron mai zaƙi da garɗi ya suɓuce mata ba. Daɗin shi ya wuce misali bare har bakinta ya iya zayyanawa. Bajewa suka yi suna mayar da numfashi kafin suka shige bathroom, ita kuma Raha ta fice a ɗakin. Cikin sauri ta yi wanka ta shirya tare da fita gidan, ta tsaya a bakin gate tana jiran fitowarsa. Ta san dole zai fito, ba zai kwana a gidan ba. Tana nan zaune cikin mota sai gashi ya fito ɗauke da wata jaka. Ta san kuɗi ne Momi ta bashi, tunda ya cinye mata gidan daɗi ya lashe shi tas, ai dole ta bashi kuɗi. Gabansa ta tsaida mota tana sauke glass yadda zai hango breast ɗinta da ke tsirara. Ba komi sai wani mayafi da ta rufe jikinta da shi. Ta ce, "Hi sugar boy." Kallon ta ya jin murya mai daɗi ta daki dodon kunnensa. Wani fari ta yi mai da idanu tana girgiza jiki. Ai kuwa mayafin ya janye sai ga matasan breast ɗinta sun fito gwanin burgewa. Nipples ɗinta na kallon sama. Wani harbawa Hajiya babbarsa ta yi kamar ba yanzu ya gama kwasan daɗi ba. Ta ce, "Sugar boy, mu je na rage maka hanya. Na ga kamar titi Za ka ka hau napep, ta faɗa tana lashe lips ɗinta. Ba musu ya shiga motar, saboda idan ya ci gaba da tafiya jama'a za su gane halin da yake ciki. Yadda Hajiya babbarsa ta miƙe sosai tana neman hanyar shiga. Jan mota ta yi suka bar anguwan. Kallonsa ta yi ta gefen idanu ta ga yadda yake satar kallon breast ɗinta. Murmushi ta yi tare da kallonsa ta ce, "Wash Allah na, wannan sweet za ta yi daɗi." Limshe idanu ya ce, "Baby Zuma, ina za mu je ne?" Tana ɗan banƙaro mai ƙirji. Da sauri ya cafko su, ba zai iya haƙura ba ya ce, "Duk inda kike so can za mu je." Murmushi kawai ta yi tare da juya kan mota zuwa Rafin Daɗi. Daidai wani bakin gate suka tsaya, ta fita da kanta ta buɗe gate ɗin kannan suka shiga ciki. Bayan ta yi parking ɗin motar ya rufe gate ɗin suka shiga ciki, sai lokacin ya ƙare mata kallo, kyakkyawa ce ba laifi.